أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna likitanci a addinin Musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Yau yawmul Ithneni, yau Litinin ce landi wadda ta yi daidai da 23 ga wannan wata mai albarka, wata na takwas na Musulunci, shine Sha'aban. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na huɗu ya kwana 5, miladiyar aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam 2021. Allah ka taimake mu. Wannan takaitaccen nasiha ta shahi abin da ya shahi fawa'id tamur, fa'idodi na dabino, da kuma yanda ake buɗe baki da dabino da madara, musamman ma a cikin wannan wata da yake fuskanto mu na Ramadana, domin ya kasance wato fa'idodi waɗanda za su game wa al'umman musulmi daga yanki daban-daban na duniya waɗanda suke ini da azumi na Ramadana. A ta'arifu bitamru, hanyar da zaka bi domin ka fahimci menene ake cema dabino, shine likitoci na Musulunci suke cewa attamru, shi dai dabino, ba'amun mutakamil, wato kammalallen abinci ne, lihtiwa'ihi ala duhun wal carbohydrate wal amlah al ma'adaniyya wal ma wat tamr ghaza'un kamil. Wato lalle ne shi dabino abinci ne kammalalle, wa khassatu idza udifa ilayhi laban, musamman ma idan aka hada shi da madara aka ci. Fa huwa ghina bil mawadd an-nashwiyya wal mawadd at-taqiyya wa sukar al-julukiz wal furkuzin wal phosphor wal calcium wal hadid wal alyaf wa vitamin B wa vitamin J wa bihi hormonal estrogen. Akwai sinadari na hormonal estrogen a cikin dabino. Almunshiqu lil mubayid, wanda yake nishadantar da overkin ɗiya mace inda nisa a wurin ɗiya mata. Wa ya amala ala insha'il bawidati, yake amfani wajen ƙarfafar da bawida, kwai na halitta na ɗiya mace. Ana fahimta ko? Wa hunaka maddatur ra'in allati ta'malu ala murunati sha'irat ad-damawiyya. Lalle ne akwai wani sinadari na arra'in wanda yake cikin dabino wanda yake kula da hanyoyin da jini yake gudana. Wa huwa yusa'idu fi i'adati bana'il jism. Lalle ne yana taimakawa wajen gina jikin ɗan adam. Wal ma'rufu bi anna ashara tamaratin takfi lihtijayat wato insani min al-kabrit wal magnesium wal phosphor wal manganese wal nuhas wal potassium. Cin ɗan dabino 10 su wadatar da kai game da samun sinadarai na magnesium da calcium da manganese da nuhas da potassium. Hawasu tamur at-tibbiyya, tsantsar likitancin da aka samu a cikin dabino. Attamuru, shi dai dabino, muqawwilin rahim, yana ƙarfafar da ma'aihuwa, wa khasata inda walada, musamman ma lokacin da ɗiya mace ta aihu ana buƙata a riƙa bata dabino tana ci. Wa mudirrun li halibul murdi, kuma yana sanya nonon uwa ya riƙa bubbugowa domin yaro ya sha ya ƙoshi. Attamur, shi dai dabino, yazidu inqibadur rahim, yana taimakawa wajen riƙe ma'aihuwa, binti zamu yashal wulada, wajen samun sauƙin aihuwa. Attamur, shi dai dabino, muqawwilil a'sab, yake karfafar da jiyoyi, wal adalati, da ainihin wato gabobi, wa yuqawimul qalqal asabi, kuma yake gwagwarmaya da damuwa ta jiyoyi. Attamur, shi dai dabino, yusa'idu ala ta'khir shaykhuha, yana taimaka maka wajen jinkirta alamar tsuha. Fata ba za ta takure ba, fata ba za ta mirɗe ba, fata ba za ta lalacewa ba in ana amfani da ainihin wato dabino. Attamur, shi dai dabino, ya abadu rutubatul aini, yana kiyaye wa ɗiye idanuwa. Attamur, shi dai dabino, yuqawwi as-sam'u war ru'ya, yana karfafar da ji da gani. Attamur, shi dai dabino, yanshudul gadatud darqiya, yana nishadantar da gadatud darqiya, wannan fata ta ainihin wato makoshi. Attamur, shi dai dabino, yartibul am'a'u, yana ni'imtar da hanji, wa yulinul awiyatud damawiya, yana lausasa hanyoyin jini, wa huwa sahalul hadam, abu ne mai sauƙi wajen narke abubuwa na ci.
Attamur shi dai dabino muqawwilil qudratil jinsiyya, yana karfafar da mazakuta wa nishadid dimag, nishadi na ƙwaƙwalwa. Attamur shi dai dabino munziful lil kabd, yake wankewa anta wal kulli da koda gilibba, wa mudirrul lil bawl, kuma yake sai ya riƙa yin hitsari lahiya lau. Attamur shi dai dabino muqawwili jihazul mana'ati fil jism, yake karfafar da garkuwar jikin ɗan adam. Attamur shi dai dabino muqawwilil asnan, yake karfafar da haƙuran ɗan adam, wal izamu da ƙashi, wa yuqawamu wato layyinil izamu, yake gwagwarmaya game da raunin ƙashi. Attamur shi dai dabino mani'ul lin nazifu inda hawamil, yana hana zubar jini wajen mata masu aihuwa. Attamur masu ciki kenan. Attamur shi dai dabino waƙi mina sirtan, yake zamowa rigakafi ana cin shi daga rashin lahiya na kansar. Yake cewa fawaid attamur alal iftar fi shahr ramadana, fa'idodin da Allah ta'ala ya saya ga dabino lokacin da ake buɗe baki wato a watan Ramadana. Ya hata wuya attamur alal adid min al anasir al ghaza'iyya, lalle dabino ya tattaro sinadarai masu yawa masu gina jikin ɗan adam, allati tamuddul jismu bi taqa, wanda yake ƙarfafa jikin ɗan adam. Attamur shi dai dabino gina bil mawad al fa'ala allati tanzifu al jismu min as-sumum, yana wadace da sinadaran da suke tsarkake wa jiki daga guba. Attamur shi dai dabino min al anasir al ghaza'iyya, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci masu gina jikin ɗan adam, allati yumkinu wato hadamuha wamtisasuha fil jism bi sur'atin kabir, kina yake tsotsayewa, yake narkewa a cikin lokaci mai da gauga kenan. Wa bittali la yahtaju al-jismu waqtan tawilatan hadamuhu, jikin ɗan adam bai buƙatar lokaci mai tsawo wajen narkewar dabino, babu yan narkewa in ka ci shi. Kaga nama yana samun lokaci nawa? Mu koma mu karanta mu gani. In ka ci nama awa nawa yake yi kakin ya narke cikin abincinka? In ka ci pomme de terre awa nawa za shi? In ka ci salad awa nawa za shi? In ka sha madara awa, duk gashi na ai akwai shi rubuce a likitanci. To dabino yana daga cikin abubuwa masu sauƙi wajen narkewa. Ana fahimta ko? Attamur shi dai dabino ya amala ala tahfizil ma'ada, yana amfani wajen kiyaye hanjin ɗan adam, tumbin ɗan adam, wal am'a'u da ainihin hanji, an gane enzymatul hadam, saboda sako wannan ruwa masu ɗaci wanda suke narke abin nan, ba da dama ga tumbi ya narke abubuwa. Wa khasat fi halati tanawul ma'al anwa'in wato shuribata allati wato yunsahu biha aidan alal iftar fi Ramadan, wato musamman ma ka yi amfani da shi tare da abubuwa waɗanda ake ci a yi a sha wato lokacin buɗe baki ga watan Ramadana, musamman ma a sha shi tare da madara. Attamr shi dai dabino yusa'idu tanawul tamr fi shahr Ramadan ala hadam anasir al-ghadha'iyyah mu'aqqidat at-tarqib misl al-carbohydrate wal protein. Lalle ne yana ɗauke da sinadaran da suke ƙarfafa sinadarin protein da carbohydrate, wa zalika ba'da waqtin tawil min tanawul at-ta'am ala al-iftar, saboda ka ɗauki lokaci mai tsawo da ka ci abinci tun da subahin sai da dare, saboda haka aka ce ayi a riƙa buɗe baki da dabino. Attamr shi dai dabino mufidan, yana da fa'ida fi muwazinati mu'adalil humudul bawl, wajen taimakawa wajen hanyoyin hitsari allati tashhadu ittiraban kabir bi sababi siyam, wanda suke fuskantar matsaloli masu yawa saboda inin kada azumi. Wa huwa ma yahmi min al-isabati bi hasawatil kulli, abin da zai kare kododinka daga ƙasa wato. Attamur shi dai dabino gina yana wadaci bil ma'adin, da sinadarai na ma'adani, wal vitaminat da vitamin vitamin, wal alyafu da alyafu allati tu'azzazu shu'ur bi shib'i, wanda suke karfafar da ɗan adam gaji ya koshi khilal nahar da rana, wa takhfidu nusbatu da'am al mustahlik ala wajibat al iftar fil masa'u kenan, sai ka samu abubuwan da ka ci sai ka ji komai na ya zo daidai. Wa bittali yusa'idu tamr ala khafad al wazn, kuma dabino yana taimakawa wajen rage jiki, wal hifaz ala wazn al muthali, da kiyaye jiki wato al muhafazatu ala sihhati jihaz al hadami, kuma da kiyaye wallahiya ta tumbin ɗan adam. Attamar shi dai dabino ya alij al adid min al mashakil al jihaz al hadamiyya, yana magance matsaloli masu yawa na ciki, kal imsaku, kamar kumburi, kaunihi ya tawaye kamiyatun kabiratun min al alyaf, kasancewa sai yana wadace da sinadarai masu yawa na al alyaf allati tanzimu amal al jihaz al hadamiyya, wanda yake taimakawa wajen narkar da abinci. Yusufu bi tanawul tamru ma al halib, likitoci na musulunci suna nasiha game da za a ci dabino tare da madara, awal laban ko madara sare, ala wajibatul iftar, lokacin da za a buɗe baki, fi shahar Ramadana, a cikin watan Ramadan, li ziyadati fa'idatu sihhiyya wa ta'ziz sihhatul izam wal asnan, khususan inda nisa, saboda kamun samun cikakken lahiya musamman ma wajen ƙarfafa kashin ɗan adam da haƙura, khususan inda nisa, musamman ma a keɓance wato Wajen ɗiya mata. Ana fahimta? Yace fawaidul iftar ala tamr wal laban fi ramadana. Lalle ne akwai fa'idodi game da cin dabino da madara a cikin watan Ramadana. Ana fahimta ko? Ya hata wuya at-tamr bil laban ala sukkariyati. Lalle ne akwai sinadarin sikir wato wanda ke da kwai a cikin madara da dabino, wallati takunu sari'atul imsas bil jism ma yu'addi ala taqwiyat adlat wa tahfiz al mukh ala tarkiz, abinda yake ƙoƙarin tsotsayewa abubuwan da suke lalufu a cikin jikin ɗan adam ya samu ƙarfin abin nan ƙarfafar da gaɓoɓin ɗan adam, wa tahfizul mukh da kuma kiyayewa ƙwaƙwalwa ala tarkiz ta kasance cikin kazar kazar. Ya hata wuya attamur ala anasir muhimmatin misal potassium. Lalle ne dabino yana ɗauke da sinadari masu muhimmanci kamar potassium wal magnesium wal phosphor wal zinc, bil idafati ila vitamin A wa vitamin D wa midadat al oxide, wa hadha kulluhu, dukkanin wannan ya hataju jism fi shahr Ramadan. Duka waɗannan sinadarai jikin ɗan adam yana buƙatar su a cikin watan Ramadan. Attamur bil laban, dabino da madara, lissa'im ga mai azumi, mufidan jidda, yana da fa'ida sosai, haisu annahu yamna'u shu'ur bil atash, ta yanda yake hana ka jin kishirwa a sana'i fataratu siyam, lokacin da kake ini da azumi. Ana fahimta ko? Fawaidul iftar ala tamr wal laban lil ma'ada. Akwai fa'idodi game da cin dabino da madara ga tumbin ɗan adam. Yusa'idu at-tamr bil laban ala tashil amaliyatil hadam. Cin dabino da madara yana sauƙaƙe wa narkar da abinci. Wa zalika yafdul alyaful ghaza'iyya allati tujadu bihi, saboda sinadaran da ke da kwai a cikin dabino da madara. At-taqlil min ash-shu'ur bit takhammud ba'da tanawul al-iftar, saboda in ka ci dabino da madara zaka ji duka matsaloli wanda mutum yake ji na abin kamar ga kanan ka ci abu ka kai amma yana kumcewa saboda ka ci dabino da madara. Wa hadha li annahu yahtawi ala al-khama'ir allati tusa'id ala tanzim amal al-ma'ada, saboda yana ɗauke da wasu sinadarai waɗanda suke kewayewa game da lahiyar tubbi. At-tamr, shi dai dabino, yusa'id ala ziyadati nishadi garatul ifrazat bil ma'ada, yana nishadantar da hanyoyin wannan ruwa da suke abin nan zuwa ga tumbin ɗan adam, mimma ya hami hamil isabat bit taqallusat, abin da zai kiyaye ɗan adam daga ciwon ciki kenan. At-takhallusu min al-jarasim, cin dabino da madara yana kuɓutar da kai daga ƙwayoyin jarsum allati tanmu bi dakhil al-ma'adat asna'i fatarat as-siyam, wanda suke tattaruwa a cikin cikin ɗan adam lokacin da kake ini da azumi. Tanzifu amaliyatul aidi, kuma cin dabino da madara cikin watan azumi suna daidaitar da amaliyatul aidi, jihazul aidi, na'ura da take kula da in ɗan adam zai tashi ko ya motsa ko ya halba kafa, akwai wata na'ura ake cewa jihazul aidi cikin jikin adam, ita take kula da wannan. To shine ci tanzimu amaliyatul aidi dakhil al-jism kenan, ma yusa'ir ala tamsil al-ghazai bi shakl al-afdal. Saboda haka abinci ne mai kyau wanda yake da muhimmanci, wato musamman ma a riƙa cin shi da madara a cikin watan Ramadan. At-tamr, shi dai dabino, min al-at'imatul ghaniyati bil alyaf allati tahsinu sihhatu wa taqi min amrad al-qalb was sirtan. Hada dabino da madara suna ɗauke da sinadarai waɗanda suke kula da lahiyar jikin ɗan adam, musamman ma zuciyar ɗan adam, kuma da kiyayewa ɗan adam daga kansar. Attamur, shi dai dabino da madara, ya hata ala sukkariyat tabi'i, yana ɗauke da sikir natural, wa minha alkaroz wal farkotiz wal jolokiz, duka wannan sinadarai ne na sikir da ke kai a cikin dabino. Wallati laha dawrun rasisi fi ziyarati taqatil jism, wanda yana da makewaya wato babba game da ƙarfafa ikon jikin ɗan adam. Ana fahimta ko? At-tahakkamu fi mustawa sukkar fi damu, ana hada dabino da madara ana ci, suna yin hukunci game da ainihin wato diabetes, haisu innahu yahtawi ala al-alyaf al-ghaza'iyya idafata ila al-mawad al-midadat al-oxid wallati tusa'id ala dab'i nusbat as-sukkar. Yana ɗauke da sinadari na al-oxid da aka hada dabino da madara aka ci, wanda yake daidaitar da wato tsari na sikir na ɗan adam. Taqawiyatu mana'atal jism, hada dabino da madara a ci a buɗe baki lokacin azumi yana ƙarfafar da jihazul mana'a, garkuwar jiki. Ma ya hami min al-amrad, abinda zai kiyaye ka daga cututtuka na rashin lafiya. Wa haza, wannan kuma la'anna tamr, domin shi dabino ya hata wai ala nusbatan aliyatan min al-atomidadat al-oxid, saboda yana ɗauke da sinadari masu yawa na al-oxid. Wannan su ne fa'idodi waɗanda Allah ta'ala ya saya a cikin dabino, musamman ma lokacin buɗe baki, a buɗe baki da dabino da madara. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan nasiha, da fatar za a yi amfani da wannan bayani a yi ƙoƙarin taimakawa ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban Domin mu amfana da likitanci na addinin Musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku iya tuntuɓar Farmasi Islamic Rahama akan waɗannan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30, ko ku hau a shafi na na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohin da nake gabatarwa waɗanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya, sama adres kita da za ku rubuta Malam Hassan Akadi, ko a YouTube ko a Chibimat ko a Google. Duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau, za ku ga an haɗa ku da jerin nasihohin da nake gabatarwa waɗanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya. Ko ku same ni a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa, Farmasi Islamic Rahama. Duk abin da kuke nema na magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, tabbaci hakikan za ku samu su a nan Farmasi Islamic Rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.